Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Alhamdulillahi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin jawabin sarkin musulmai game da sabon ganin jinjirin wata a Najeriya kamar haka.
Shugabanni da ƙungiyoyi daban-daban na ganin sabon watan Ramadan a garuruwa daban-daban. Mun gamsu da wannan rahoto da aka aiko mana da wayannan shugabanni, kuma muka tsaida gobe 1 ga watan Maris da zama 1 ga watan Ramadan, insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bauta masa, ya ba mu ikon taimaka ma 'yan uwanmu marasa galihu, ba mu ikon yi ma shugabanninmu addu'o'i domin su gyara ƙasarmu, ba mu ikon taimaka ma bayin Allah marasa galihu. Muna ƙara kira ga duk 'yan uwan musulmi maza da mata a duk ƙasar nan a ɗaure ɗamara a dage wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bauta masa, ya ba mu ikon azumtar wannan wata mai albarka, ba mu cikakken ladan da yake ba bayin da suka yi wannan azumi da aljanna firdaus ba tare da hisabi ba. Muna ƙara gaishe ku, muna muku barka da shigon wannan wata mai albarka, Ramadan Mubarak zuwa ga duk ɗan uwan musulmi ba ma ƙasar Najeriya ba da faɗin duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Today, Friday, 20th day of February 2025, equivalent to 29th day of Shaban, 1446 after the hijrah of our most noble leader. It brings us to the end of the month of Shaban. Reports of positive sighting of the new crescent of Ramadan have been reported to us by various leaders across the country, and we have verified and authenticated such reports and duly accepted such reports. Therefore, tomorrow, 1st March 2025, makes it first Ramadan 1446 after Hijrah. We call on all Muslims across this great country to devote the month of Ramadan in full worship of Almighty Allah and prayers for our country, for our leaders at all levels. As we call on all our brothers and sisters to commence fasting in this holy month of Ramadan, we urge you to always be aware of the responsibilities on your shoulders as Muslims, to always pray for our leaders, pray for our states, to pray for our country. We urge you too to always give out to the vulnerable amongst us so that they also enjoy the Ramadan fast. To cushion the effects of such giving out to the less privileged, will also
Alhamdulillahi. Kamar yadda masu saurare kuka ji, wannan su ne nan wato dai jawabai daga bakin sarkin musulmai na jihar nan ta Sokoto, yayin da fito ya fili ya bayyana wa duniya cewa musamman ma al'ummar wato dai lokacin Najeriya gabaki ɗaya kan cewa lallai gobe ɗaya fa ga watan April, to fa ba shakka kowa wato dai ya niyya wato dai ɗaukan azumi, domin tabbas fa an ga wata a Najeriya. To Allah ya sada mu da alkhairan wannan wata, amin summa amin, huta lafiya.